Ya ku al'ummar musulmi, mu sani Ubangiji Ta'ala daga cikin hikimarsa ya ƙaddara mana lokacinmu ya zama shine rayuwarmu. Awanni da mintuna da sakan-sakan da ranaku da wato watanni da kuma shekaru su zama su ne asalin abin da ke nuna abin da za mu iya cimmawa a duniya ta fuskar rayuwa ko ta fuskar addini. Da haka sai wannan ya bayi zuwa ga kasancewar lokaci ya zama shi ne abu mafi tsada a rayuwarmu. Lokaci ni'ima ce mai girma wadda Ubangiji Ta'ala yake yi wa bayansa, domin akwai wanda ba a yi masa ni'imar lokaci ba, yana zuwa duniya minti 1 kuma sai ya koma. To kaga kenan shi bai samu wannan ni'ima da ka samu ko da na samu ko da kika samu. Sannan ya ku uwa musulmi, mu sani babu wata matsala da ɗan adam yake tunkara, babu wani ƙalubale mafi girma da ɗan adam ya rasa yadda zai yi da shi kamar ƙalubalen kasancewar rayuwa tana da iyaka. Abinda mutum zai iya samu a duniya ko zai iya cimmawa ko zai iya aikatawa yana da alaƙa da iya abin da aka ɗibar masa na shekaru ko watanni ko satuttuka ko ranaku ko awanni ko mintuna ko sakan-saka. Kuma ɗan adam ya rasa yadda zai yi da wannan matsala, domin dai baya da ikon ya iya ƙara daidai da minti 1 ko sakan 1 a cikin asalin abin da aka ɗibar masa na rayuwa. Don haka ko da a ce ba ruwansa da addini, ba Ubangiji ba ne a gabansa, duniya ce yasa a gaba, to shi ma yana tare da ƙalubale. Domin ko dai ya cimma abin da zai cimmawa a cikin wannan lokaci da aka ɗibar masa, ko kuma kafin ya ƙarasa cimma abin da yake so ya cimmawa na gurin duniya, lokaci ya halinsa. Haka kuma idan Ubangiji ne a gabansa, to nan ma ɗan adam yana cike da wani ƙalubale, domin iya abin da zai iya samu a cikin littafin rahoton ayyukansa na alkhairi shine abin da ya aikata. To kuma gashi lokacin takaitacce ne, lokacin ƙididdigagge ne. Ya ku al'ummar musulmi, saboda muhimmancin lokaci wanda shine rayuwarmu, Ubangiji Ta'ala ya lissafa shi a cikin ni'imomi, kuma cewa za a tambaye mu akan wannan ni'ima. Allah madaukin sarki ya ce, thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Sannan kuma tabbas za a tambaye ku. Kaga sai da Allah ya kawo lamul qasmi da kuma nunut tawkid ath-thaqila, la tus'alunna, domin Allah ya ga damar ya ce thumma tus'aluna kawai kuma yayi, amma sai Allah ya ce la tus'alunna dan Allah ya ƙarfafa maganar da kuma tabbatar da cewa ba shakku ba kokonto a cikinta. Tabbas za a tambaye ku anin yawma idhin, a wannan yini na alkiyama, anin na'im, dangane da ni'imomi. An-na'im a nan wannan alif listigraqil jins, dukkanin ni'ima Allah ta'ala zai tambaye ka akanta. Ya ku al'ummar musulmi, idan dai al'amarin nan haka yake, muna da ƙalubale babba.